Masha Allah, dakarun sojin Najeriya sun fara yin nasara akan 'yan bindiga a yankin Zamfara. Jami'an sojin sun hallaka ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Kacalla Buzu da kuma kwamandojinsa da dama. Waɗannan da kuke gani su ne zakakuran sojojin da suka aiwatar da wannan gagarumin aiki na cimma babban nasara. Sun kama makamai da harsasai da dama na waɗannan 'yan bindiga. Baya ga makamai, sun kuma kama waɗannan babura na 'yan bindiga guda 30. Sun samu wannan nasara ne fa a safiyar wannan Juma'a ta ranar 13 ga watan Satumban nan da muke ciki. Wannan da kuke gani shine gawan ƙasurgumin ɗan ta'adda Kacalla Buzu. Akwai gawawwakin sauran kwamandojinsa, amma YouTube ba za su bari in saka a nan ba saboda ba sa barin abin da ya shafi harkokin jini. Amma ku duba description na wannan video, na saka link na Telegram group wanda za ku je ku kalli gawawwakin waɗannan kasurguman 'yan ta'adda. Tuni 'yan Najeriya suka fara yabawa da tafawa sojojin Najeriya bisa wannan gagarumin aiki. Wasu na cewa wannan shine abin da ya kamata a ga aiki a ƙasa kawai, ba a yi ta surutun cewa za mu yi gama da shi, za mu gama da su ba, amma a ga wannan a ƙasa kawai. Sa'annan kuma wannan mataki na nuna bidiyo da kuma gawawwakin waɗannan 'yan ta'adda, shi ma 'yan Najeriya na ta yabawa. Tunda su ma 'yan ta'addan duk sanda suka gudanar da ɓarnansu sai sun nuna a bidiyo. Tabbas wannan abu ya faranta wa mutane da dama rai. Sai mun haɗu a Telegram ɗin mu kalli waɗannan gawawwakin 'yan ta'adda.